Siyasa ta ginu ne a tsarin da aka ɗora ta don ta yaƙi addini, kuma ba addinin Musulunci ɗai ba, kuma ta kare muradun Turawa. To, bayan wannan yanzu sai mu zo ga ta'assub a mataki na uku, duk da yake lokaci yana tafiya wato sosai. Shine at-ta'assub lil-intima'at al-bashariyya. In an ce al-intima, shine mutum yana da abubuwan da yake karkata zuwa gare su. Amma zan ɗauki misali biyu, su kaɗai zan amfani da su saboda yanayi na lokaci. At-ta'assub al-hizbi. Turawa da suka zo sun kawo mana wani abu da ake kira siyasa. Haka ne kuma haka ba? Ita siyasan nan kalima ce ba ta Turawa ba, ta Musulunci ce. Domin sunan siyasa da Faransanci ni politique, kuma kana mai a Ingilishi kuma me ake kiranta? Politique. Kaga dai da politique da politique. Ha? In za a karatu politique ɗin nan, har karatunta ana yi a jami'o'i na duniya, a ce science politique, political science. To shi wannan ilimin na siyasa na Turawa da suka kawo shi, ita siyasa ta ginu ne a tsarin da aka ɗora ta don ta yaƙi addini, kuma ba addinin Musulunci ɗai ba, kuma ta kare muradun Turawa. Amma kalima ta siyasa kalima ce ta Musulunci. Ka tai ka ɗauki duk kamuskin da kake so na Larabci, ko in ci maka dictionnaire ko dictionary na Larabci, ka diba babi na sinun da wawun da sinun, za ka gane ta sasa ya susu siyasatan. Akwai littattafai da malamai suka yi a siyasatu shar'iyya. Amma saboda Turawa sun kawo tasu, sai wani yana ganin ma in an faɗi kalma ta siyasa kawai ana nufin cin amana da yaudara da mi da mi da mi da mi. Ba haka nan ba ne. Lafazi na siyasa bai zo cikin Alkur'ani ba, amma ya zo cikin sunnan Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisi cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisi na Abu Huraira, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: kanat banu Isra'il tasusuhumul anbiya, kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun akhar. Waɗanda suke jagorantar Bani Isra'ila, tasusuhum ay tudabbiru shu'unahum wa tudiruha al-anbiya. A ce kalma ta siyasa tana nufin tafiyar da al'amura, jagorancin abu. To ɗan adam idan ya shiga siyasa, fati, dukkan waɗanda sun kasan lokacin siyasa da ya gwargwado, da waɗanda sun kasan siyasa ta da da ta yanzu, don siyasa ta yanzu ba ta kai siyasa ba. A siyasa tun zamanin Conférence Nationale da an kai siyasa ta zamanin Mamman Usman da su Tanja, aka zo aka yi bare kudeta, aka zo aka sake yin siyasa dai har zuwa wannan siyasa ta ƙarshe da aka yi juyin mulki. Wannan siyasa ce ta wasa. Idan kuka samu manyan mutane irin su mallan da suka san siyasar da aka yi a lokacin RDA, lokacin giwa-giwa da kuma Sawaba, lokacin aka yi siyasa, wallahi za a je a kama mutum a kashe shi saboda shi ɗan fati kaza ne. Akwai wanda yake bani labari a garin Yamai an kamo 'yan Sawaba. Dama ɗan Sawaba hukuncin shi menene? Kisa. Sai dai Allah bai nufi za ka mutu ba. Aka kamo wani, shi baban shi babban ɗan partin RDA ne, shi kuma yaron ɗan Sawaba ne. An kamo su, an yi musu hukuncin kisa, aka halbe wannan, an ɗaura ga taro. Dama kuma sai an shaida, an yi shela, mutane suka zo suna kallo. Aka halbe wannan, aka halbe wannan, aka halbe wannan, sai aka kai gare shi, sai aka ce: "To kai ba za mu kashe ka ba saboda babanka babban ɗan RDA ne." Ya ce in dai don saboda baban shi za a raga mishi, ya ce bai gode ba. Aka halbe shi. Ka tayi ka samu labarin yadda an ka kama mutane aka kai su gidan kaso, a yi ma mutum dukan tsiya, in ji Kanawa, sai ya suma. Akwai wanda ake ba mu labari da aka yi, wato abin da aka samu bulala aka zane shi, sai da fatar ban shi ta tashi. Da ya tashi da safe, kyankyaso a akwai cikin baya inda fatar jikin shi ta tashi. Da ɗan Sawaba Da mutumin da ya kisan mutum, har gara ma wanda ya kisan mutum ana iya barin shi a gidan kasu. Kai tsaye na ake kashe ɗan Sawaba. To a wannan lokaci aka yi siyasa ta tashin hankali. Kai, abin bai tsaya nan ba, har ya kai su 'yan Sawaba sun nuna Sawaba ma ba wai RDA abin nan, su hadda Allah ya san da zaman su, don akwai Sawaba cikin Qur'ani. Ha? Rabbus samawati wal ardi wa bainahuma Rahman la yamlikuna minhu yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahmanu sawaba. Suka ce ai su hadda lasisi gare su a cikin Alqur'ani. Akwai wanda in yana sallah ma wannan ayat ce kawai ke karantawa. In ya zo sai ka ce Allahu akbar, ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ta yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba, wa qala sawaba, wa qala sawaba. Allahu akbar. Wannan lokaci aka yi siyasa. Yanzu 'yan siyasa ta ciwa-ciwa, wadda da birnin da ƙauyen duk hayaniya ce. Dama su ma ƙauyawan sun waye. Idan wannan ɗan siyasa zai zo sai a ce to kuɗi ba, kun san kuɗinmu na sun kasaci. Su ma ƙauyen sun yi wayo. Wani ɗan siyasa zai zo sai a ce ɗan siyasa kaza, sai duk garin gaba ɗaya sai a sa tutar shi. A zo kuma duk a taru a nuna mai duk ana tare da shi. In ya ba da kuɗi a ce to a raba. Yanzu wani da zai zo gobe a ce wani zai zo, a ce shi ma a sa tuta ta yi. In an a ce to ai da ma rabon mu na dan cikin kuɗin mu na da aka sata aka dan ba mu sauran hisabin, sai an je lahira sai Allah ya ba mu ciki. To at-ta'assub lil ahzab as-siyasiyya yana daga cikin abin da ke sa wa dan adam yana ganin gaskiya ya kauce mata. Shi yasa kuke ganin 'yan siyasa za su zo a lokacin da ake siyasa, malamai suna wa'azi ga aya ta Alƙur'ani ga abin da ta ce, to kuma ga abin da fatin kai ke cewa, sai kaga mutum ya ƙaryata nassi na Alƙur'ani ko sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya manta da cewa shi musulmi ne don ya kare fatinsa. Kuma su tura abin da suke so, ita siyasa sun yi kireyanta saboda ta ɓata addinai, ta raba ka da addininka, ta raba ka da ɗabi'o'inka na gari, ta raba ka da jagororinka. Domin ita a siyasa ta ginu ne akan la majority, al-akthariya. An gane ko? Shi kuma addini ya ce kada a bi mutane masu yawa, a bi mi? A bi hujja da dalili. Profesa na i'lam na duniya na mass communication na ƙasar Saudiya, Ustazu Dr. Muhammad Sadati Shankiti, yana da wani littafi da ya yi, yake cewa yana daga cikin illar labarai na ƙasashen Turawa da illar siyasa ta Turawa shine ana lissafa ra'ayuka amma ba a ɗora su akan sakeli. Ya ce al'ara'u tuzanu wala tu'ad. Su ra'ayuka a ƙa'ida tuzan, ana ɗora su ne akan sikeli a ga dace wasu da gaskiya, wala tu'addu, ba lissafa su ake yi ba. Idan aka ce za a lissafa ra'ayuka, to misali mutum 1000 za su yi ƙuri'a, sai mutum 999 sai suka ce sun zaɓi namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, sai mutum ɗaya ya ce kuskure ne, wanne za a bi? A demokradiyya ko a tsarinsu? To mu ko a musulunci ba. To kaji inda demokradiyya, duk wani abu na ɓanna wanda ake son a kawo a ƙasashen mu, to ta hanyar majority za a tafi. Saboda mi? Saboda ku kun zaɓe 'yan majalisa, 'yan majalisa kuma wakilan ku ne sun tafi can, can kuma sun koma wakilan Turawa. Daga nan kuma za su yi mi? Za su zaɓi abin da suke so. Idan dipitoci 'yan majalisa masu yawa suka zaɓi ƙarya, to ku kamar kun yarda da ƙarya ne. Ban san ko muna gane wannan ba. Shi ko Allah ce wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin qalilan ma tu'minun qalilan ma tadhakkarun. In ka ji Allah yana zancen masu yawa, galibi sai ka ji an ce ba duk inda baka ji an kawo masu yawa shikenan banna ce. Bal aktharuhum la ya'lamuna al-haqqa fahum mu'ridun. Ko ba ka nan ba ne? Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi 'amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-'arsh wa sakhkhara ash-shamsa wal-qamar kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. A'a, alif lam mim ra tilka ayatul kitab walladhi unzila ilayka min rabbika al-haqq walakinna akthara an-nasi la yu'minun. Da yawan mutane ba za su yi imani ba, ba sa son gaskiya.
To shikenan, dan da yawan mutane ba sa son gaskiya, sai a ce gaskiya ta koma ƙarya, ƙarya ta koma gaskiya. Ba zai yiwuwa ba. To shi yasa ai hattara, kana cikin fati za ka mutu kafin ka tuba ka je gaban Allah, Allah zai maka hisabi. Mutane su yi hattara. Abu na ƙarshe, saboda lokaci ya fara matsowa, shine at-ta'assub lil jam'iyyatil islamiyya. Muna da ƙungiyoyi na musulunci, suna aiki na musulunci. Ita ƙungiya juz'un min al-islam wa laysat hiya al-islam. Ƙungiya a ƙasa yanzu misali nan Nijar muna da ƙungiyoyi ko sunayensu daban-daban. To ya ko wata ƙasa wadda ba Nijar ba kuma su ma suna da ƙungiyoyi. A misali za ka tafi wata ƙasa kuma ka iske ƙasashen duniya kowa yana da tashi ƙungiya ta addini. Haka ne ko ba haka ba? To ita ƙungiya an yi ta ne don taimakon addini in an gina ta akan Alƙur'ani da sunna, akan fahimtar magabata. Haka ne ko? To amma ba a fifita ra'ayin ƙungiya akan Alƙur'ani da sunna, domin wannan za a rusa manufar da abin da aka gina ƙungiyar da shi, za a rusa kuma musulunci da shi. Idan ƙungiyar ka ta yarda da wani ra'ayi, ba nan ne matsala take ba. A duba a gani shin wannan ra'ayin ya dace da musulunci ko bai dace da musulunci ba. Domin ba sunaye ne matsala ba, manhaji ne a matsala. Wani yana ganin cewa a ce an samu ƙungiya ɗaya, biyu, uku, huɗu matsala ne. Sunaye ba su ne suka dami musulunci ba, manhaj. Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, sai ce mi? Wal ansar. Ba sabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne? Wane ne al-muhajirun? Sabban waye? Al-ansaruha. To me yasa bai ce ba wasabiquna al-awwaluna min as-sahaba ba? Domin da ya kira su al-muhajirun, ya hankalta ma wani ƙoƙari da suka yi ma musulunci, sun taso daga Makka zuwa mi? Madina. Su ko al-ansar, ko ba haka ba? Ya kira su da al-ansar saboda mi? Wani ƙoƙari da suka yi ma addinin musulunci. Amma dukkan su sahabban waye? Mi suke taimaka ma? Wace manufa suke son su samu a duniya da lahira? Aljanna. To da haka dan suna ya bambanta, manufa ɗai ce, ana bin Alkur'ani da sunna, ba nan ne matsalar take ba. Matsalar a ce za a kawo ra'ayin da zai saba ma shi Alkur'anin da sunna saboda dalilin ƙungiya ka saba mishi, to nan ne matsalar take. Shi yasa ka dibi istinbatin da malamai suka yi a ƙarƙashin almuhajiruna da al'ansar, suka ce limadha adala Allah subhanahu wa ta'ala an tasmiyatihim bis-suhba ila tasmiyatihim bil hijrati wan nusra. Nan inda ka gane wannan istinbati, in dan shi'a ya zo kuka tattauna da shi ƙarƙashin wannan wurin, wallahi ƙarshe ta ƙari. Malamai suka ce Allah ya kira su almuhajirun. Menene almuhajirun? Wanda suka yi hijira ko? Hijira daga ina? Suka ce abin da yasa Allah ya faɗi wannan suna, a lokacin da suka yi hijira a Makka, da musulunci da kafirci wa ya fi ƙarfi? To dan Allah, inda kafirci suke so, me zai sa wasu su baro wurin da kafirci yake da ƙarfi su zo Madina? Da suka yi wa hijira, suna da gidaje a Makka kuma suna? Yanzu mutum ya baro gidan shi, gidan shi muna zuwa, ya baro gidan shi, gida fa mu nan yanzu duk fafutuka ka samu inda zaka shiga ne, sai ka ji an ce in mutum yana da gida yana da babban rufin asiri. To su gidan sun baro shi. Suna da wurin kasuwanci ko ba su da? Suna da 'ya'ya a Makka ko ba su da? Suna da mata ko ba su da? Duk suka baro waɗannan suka je suka zauna a Madina. Saboda Allah, kai ka faɗa min, cikin musulunci nawa ka bari? Matarka ka bari, ko garinku, ko gidanka, ko ɗanka, ko shagonka saboda musulunci? Da an gitta ma an ka ce to ga musulunci ga shagonka, sai to ai ka san an ce ad-darurat tubihul mahdhurat, mu ba mu tare da wannan tafiya. Eh, shikenan, shagonka ba za ka iya bari ba saboda musulunci. To dibo su kuma al-ansar. Sannan al-ansar, bai mu je al-ansar waɗanda suka taimako lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, waɗanda suka taimake shi su ne ansar. Me yasa Allah kira su al-ansar? Lokacin da suka ba manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama mafaka, a wannan lokacin duk duniya kaf tana kiyayya da addininsa. ‘Yan uwansa na jini su ba sa tare da shi, da yawa daga cikinsu. Ƙabilarsa ta Ƙuraishawa ta koro shi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Garinsu an koro shi, ƴan uwansa na jini sun koro shi, ƴan yankinsu sun koro shi, ƴan garinsu sun koro shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yanzu na a ce maka da Amerika da Rasha da Faransa da China, an gane ko, da Ingila da waccan tsinanar Faransa ko mun faɗe ta aiko, duk a ce waɗannan gaba ɗai suna neman wani mutum, kai kuma ya zo a gidanka kuma ka ba shi kariya. Duk fawa na duniya a wannan lokaci ba su tare da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a ce mutumin da duk duniya tana neman shi ka ba shi kariya, har ƴan uwansa na jini fa ka ba shi kariya, saboda mi za ka ɗaukar makanka wannan adawa inda baka yarda da wannan abin ba? Da haka ɗan Shi'a ka kai sakari. Kai da mutumin da ya ma musulunci irin wannan aikin kake ganin shi bai yi ma musulunci aiki ba, to saboda Allah kai ni kai. Bayan wannan fa Allah ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wal ladina tabauhum bi ihsan, sai Allah ce mi radiyallahu anhum. Allah ne fa ya ce ya yarda da su. Malamai sun kai wani raddi mai ƙarfi a ƙarƙashin wannan aya. Kun san ko da irin raddi ne? Shi Allah allamul ghuyub ne ko? Allah ya san komai. Wallahu bi kulli shay'in. In ka ce akwai abin da Allah bai sani ba, kai ni ka kafirta. To sai Allah ya ce radiyallahu anhum. In ka ji Allah ya ce ya yarda da mutum, ya sa abin da ke cikin zuciyarsa. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Sai ce mi? Fa'alima ma fi qulubihim. Allah ya sa abin da ke cikin zuciyarsu. To da mu ahli sunna da yan Shi'a cikin ilimin hadisi akwai ilmul jarh wa ta'dil ko babu? Ga malam nan fagen da suka yi karatu kenan, al jarh wa ta'dil. To yanzu yan Shi'a suna da ilimin jarh wa ta'dil, sai malaman su su zo su ce fulan adil, fulan ghairu adil, ko ba karan ba ne? Kuma sai yan Shi'a su yarda da cewa malaman su sun yi tazkiya ta wani. Duk wanda ka tsarkake ka ce wani adali ne, a iya zaton ka ne, wallahi baka san abin da ke cikin zuciyar shi ba. Ko ka san abin da ke cikin zuciyar shi? Baka sani ba. To ku malaman ku na hadisi yan Shi'a su ce fulanu na adilun, a karɓi riwayar shi, kun yadda. Amma Allah da allamul ghuyub la takhfa alaihi khafiya ya ce wani tsarkakakke na mutumin kirki ne, kai kuma ka dawo ka ce ba mutumin kirki ba ne. Tazkiyar ka zan ɗauka, wato tazkiyar Allah zan ɗauka, ko ta malamin ka katon kaddara? Radiyallahu anhu Allah ce wa radu anhu. To magana ta ƙarshe ana nuna min lokaci ya zo, sai ce mi wa a'adda lahum jannatin. A'adda wani fi'ili ne a abin nan a Larabci? Fi'ili madi na ko mudari'i ko amri? A'adda, in an ka ce adda shi ne mi? Fi'ili madi. Faɗi mi yake nuhi? Passé. Allah ya ce ya yi musu tattalin aljanna, bai ce sayu'iddu lahum ba, a'a, a'adda, ya yi musu tattale, an yi an ƙare. To ba kuma waɗannan ɗaya Allah ya faɗa gare su ba. In ya ce as-sabiquna al-awwaluna, in ka koma cikin suratul Fath, akwai wanda suka je fathu Makka. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara, ko ba karan ba ne? Sannan kuma har bayan waɗanda suka zo bayan fathu Makka sun shiga ciki, dan ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu, sai ce mi wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah ya musu alƙawarin aljanna. To in ba da yake dan Shi'a ba yana da matsala, ya za a yi Allah ya ce mutum dan aljanna ne, kai ka dawo kana cewa shi ba dan aljanna ba ne? Kaga dai shi Allah shi adda aljanna, ko ba ko akwai wanda da cikin yan Shi'a wa yake in ma sabo ne ko kuskure wa aka yi ma? Yace kuma wala qad afa ankum, kuma ya ce yayi musu tattalin aljanna, kai kuma kace ba su shiga. Saboda Allah wannan darga, wannan darga ta yawa. Amma sai aka kirkira musu aqidar ai akwai wani abu, kun san akwai annasku fi shari'a ko? Sai wasu malaman su suka laɓe suka ce akwai wani abu suna ne albada'u, annasku fi shari'a, albada'u fil aqida. Albada'u fi'li masdar ne na ba da yabdu buduwan wa bada'an, thumma ba da lahum min ba'di ma ra'aw al-ayat la yasdurunnahu hatta hin. Sun ka ce wai daga baya qara'a ilmin jadidin ala Allah, wai daga baya ne wani ilimi ya zo ma Allah cewa wai sahabbai za su kafirta, sai sun ka kafirta, shikenan sai sun ka shiga wutar jahannama. Shi Allah ya ce mutum dan aljanna ne, daga baya bai gane ba, sannan mutumin ya zo ya aikata sabo. Mi ka ɗauki Allah? Da Allah ka yi ƙoƙari ka tuba, Ka kama hanya ta gari, kai ma ka nemi aljanna. Su sun shiga laissez-passer gare su, kai kuma wallahi wallahi taka babu tabbas. Ka dawo ka yi bauta ma Allah, ka nemi aljanna, ya yi maka sauƙi. Amma wallahi in ka tsaya ka bata maka lokaci game da zagin sahabbai da suka sahabbai, rayuwarka ba za ta yi albarka ba, kuma ka yi aikin banza. Don wanda Allah ce dan aljanna ne, dan aljanna ne. Wanda Allah ce dan wuta ne, dan wuta ne. Kada ka bata maka lokaci, wannan qadiya ce ta ba da bata a bata lokaci. Dan haka kakkai ta'assub ga hizb ko kuma kakkai ta'assub ga wata jam'iyya dan kana tare da ita. Idan dan adam yayi kuskure, yayi kuskure. Kungiyarka idan suka zo da abin da ya saba ma sunna, kada ka kare su, kuma ka gaya musu gaskiya, saboda za a haɗu ranar tashin alkiyama gaban Allah. Wannan shine manhaj da ya kamata mu ɗauka. Don haka cikin ta'assuba cikin da mun ka samu, mun samu wasu daga cikinsu. Wannan maudu'in bai ƙare ba, watakila akwai wasu nuqat kuma guda uku masu muhimmanci za a ƙara da su, watakila kuma akwai wasu nuqatu guda huɗu za a ƙara da su, watakila kuma akwai wasu huɗu za a ƙara da su. Wannan maudu'in insha Allah sai inda mun ga mun faɗi mafi yawanci daga cikin wato nuqatakin shi, saboda ya zamanto wadih gaban kowa. Liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina.